العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abin farin ciki ne ƙwarai, kamar jiya ne muka tashi a nan muka yi addu'ar rufewa, kwatsam kuma sai gashi nan wai har an kewayo. To ya Ubangiji, muna ma godiya. Mun sani dubbai irinmu sun so su kai rana ita yau, amma baka so haka ba. Yana nufin cikin soyayya ka gare mu ne ka yadda muka kawo rana ita yau. To wannan abin farin ciki ne ƙwarai, kowa ya ce alhamdulillah. To muna godiya. A kamar yadda aka sani, mukan ɗan taɓa ɗan karatu idan azumi ya zo. Wannan kuma fiye da shekara 24 muna wannan aikin. Wannan kuma hadara har ta zo ta zaɓe mu cikin masoyanta, da ni da waɗanda muke nan baki ɗaya, da ma waɗanda ba sa nan. Wato abubuwa da yawa sun faru daga wancan shekaran zuwa wannan shekaran, kamar yadda wancan shekaran haka ta faru kuma sai ta zamo topic. To kada ku sha mamaki, a abin da ya tsokono na maganan Ƙibla FM watan azumi ne. Haka kuma abin da ya sake tsokono na Isha FM watan azumi ne. Kuma watan azumin ne ya tsokono duka har na Sarki Zaki. To mu fa gashi nan ba mu bari ba, muna nan muna kai. Za ku zo ku yi asalin fata wanda ya cancance mu, amma har yanzu su ne ba su yi fata wanda ya cancance mu ba. Mu yan uwansu ne, mu musulmai ne, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yawa, mu yan ɗariƙa ne, mun yadda da ɗariƙo duka, balle ma na wanda ya zo ta hannun Shehu Ahmadu Tijjani. To kuma ba mu yadda da wani ba ma bayan Shehu a wannan zamanin. In to kaji kuma ba mu yadda da wani ba ma in ba shi ba. In za ka gaya mana sai a cikinsa, in ba a cikinsa ba ne ba ma ganewa. Don ko mun gane ba mu gane ba, don ba za mu bi shi ba. Yawa, me zai hana abi? Saboda ba a rusa ginin mu ba. In aka rusa ginin, a mu da kanmu za mu nemi ina gida. To daga nan sai wata gida ta yi amfani. Amma a cikin gidan Shehu duk abin da mumini ke buƙata tana nan, duk abin da muhsini ke buƙata tana nan. To me za mu je kuma nema wurin wani? Balle kuma a dawo shari'a kishiru. Kishiru dini walam yakun kishiru dini hajju muhibbina. Ya ce balil lubi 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 mahba a. Saboda haka za mu fara a taƙaice, duk da an lokaci ya ƙure sosai, amma ko aya biyu ne za mu yi a matsayin addu'an buɗewa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Na'am. Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma su ce suratu Qital. To duka kila ya faru ne saboda akwai ayan wannan kalmar ta qital, to akwai ta a cikin sura. Kuma wannan a kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsantsan sunansa, tsurarta. To nan yana ɗaya daga cikin inda aka kira shi. An ce an kira shi da tsurar sunansa, an ambaci tsurar sunansa sau huɗu a cikin Alƙur'ani, kuma duka suna da alaƙa da manzanci ne. Amma babu kira kamar yadda akan kira sauran annabawa. Misali kamar a ce ya Muhammad, ba a samu ba. Amma sauran annabawan an ji ya Musa, ya Isa, ya kaza, ya kaza, ya yawa an yi ambaci wannan. To ana haska girmamawa ƙwarai ga shugaba sallallahu alaihi wasallam da faruwan haka. Wancan dai yana cewa wa ma Muhammadin illa rasulun qad halat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falam yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wancan kenan. Annai Muhammadu bai zamo ba face manzo ne da manzanni sun sauka kafin shi. To yanzu in ya mutu ko aka kashe shi, kwa juya akan diga-diginku ne ku ce addinin ma ba kwa yi ba? Da sahabbai ne wancan magana. To har da mu. Yawa. Saboda haka kwa juya ku ce ba za ku yi addinin ba? To ko da hakan ya faru, to wanda fa ya hakan bai cutar da Allah komai ba. Wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda ya juya akan diga-diginsa ya koma da baya. To kaga wannan ayan na daga cikin burbushin ayoyi da za a ce na haƙiƙa, wato baɗi, yana daga cikin burbushin, ba tsantsan ba. Ka san komi akwai farko farkonsa, akwai yawa ɓoye wata magana cikin wata magana, shi ake nufi da ilimin baɗini. Misali, to sai aka ce in za mu fassara ta lugatan, wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda ya juya akan diddigensa. To ana nufin wanda ya bar addinin. Tunda ai ba wai ko tafiya a cikin addini tafiya da kafa ba ne. Ka fahimci wannan? Yawa, to istilahin maganan ko ma'anan maganan ko mafhumin maganan, to tana nan a cikin cewa to yana nufin cewa wanda ya bar addinin. In qalabtum ala aqabikum, za ku juya akan diddigen ku, alhali ana nufin za ku bar addinin ne kai tsaye. Yawa, a sai ce kuma wanda ya juya akan diga-diginsa to kaza da kaza da kaza. Fala yadurra, amma sai jazillahu shakirin. Allah da sannu sa aka ce asa litaraji. Yawa, wa sayajzillahu shakirin, da sannu Allah zai saka ma waɗanda suka gode wa halin da suke ciki. In sun yi tsammanin addinin musulunci ya ba su kuɗi ne, sai suka ga bai ba su kuɗi ba amma ya ba su mulki. In suka yi tsammanin kuɗi ne da mulki, sai ba a ba su duka ba amma aka ba su ilimi. Da su daƙiƙai ne, ba su da abin da za su faɗa, kuma ba abin da za a faɗa su gane. To duk iya wani kuma hadara sai kaga ta tara masa duka, da kuɗin da ilimin da kuma ma mulkin duka. Ma'ana ina nufin a cikin masu mulki akwai masu ilimi, Ko a cikin masu mulki akwai masu ilimi da kuɗi. Eh? To a cikin masu ilimi da kuɗin akwai masoya Shehu.
Yes.
Ko babu?
Su ne.
Wanda ina nufi in ka ji muka mun ce masoya Shehu, to 3 in 1 muna nufin masoya Shehu Tijjani kenan. Kuma muna nufin masoya manzon Allah kenan. Kuma muna nufin masoya Allah kenan. Saboda ba maraba da za ka datse tsakanin Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani. Ko ka datse tsakanin Shehu Tijjani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka ce za ka datse tsakanin Annabi Muhammadu da Allah. Ka gane? To baka isa kai kuma ka sake datse tsakanin mu da Shehu ba. Ko a maganan sanin da aka tambayi Shehu, a maganan sani me ya ce? Sai da sai ya ce an tambayi Shehu kai arifi ne, ya ce shi arifi ne. Ba kafin a tambaye shi wa ya kai ka sani, sai ya ce ba mahaifinsa ya gaya masa shi arifi ne, sannan kuma shi kansa ya san shi arifi ne.
Shikenan.
Shehu kenan. Ƙwarau. Saboda waliyi ne ya zo wurinsa tambayoyi. Wali a cikin wanda ya tambaya har ya tambaye shi cewa bayan ya gama masa tambayan kai waliyi ne kai wane ne duka Shehu ya bashi amsa, sai daga ƙarshe kuma sai ya ce wai kai kuɗi ne. A irin ka ƙure inda zaka tambayan baka za ka ƙyale mutum bari ka dan irin wai ka irin wata hikima. Sai ka dawo farko. Sai ya dawo farko. Daga zaran ya amsa sunan waliyi to ya amsa sunan kuɗi biyai. Kaga ya amsa sunan kuɗi bi. In aka ce maka waliyi ana nufin masoyin Allah kenan fa. To masoyin Allah bawan Allah kenan. Na'am. Ehe, in kuma bawan Allah ne to duk abin da ka sani Allah na yi bayan Allah suna yi, har kashewa da rayawa. Ai su suka kun sifofinsa ne. Kaga ba ga Annabi Isa na rayawa ba? Na? Saboda shi bawan Allah ne ai. Bawan Allah cikin kasan bawan Allah ma hawa biyu ne. Akwai na inna rututu shine in kullu ma fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Wanda yake sama da ƙasa gaba ɗaya ba komai ba ne face ya zo wa Allah a bawa, komai ne, komai da komai, komai bawan Allah ne. Ƙasa baiwan Allah ce, sama baiwan Allah ce, iska baiwan Allah ce, bishiyoyi da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da komai da komai. To sai dai akwai maɗaukakan bayin Allah, akwai maƙasƙantan bayin Allah. To ta yaya? A'a, to ai shi Allah ba azzalimi ba ne. Wanda ya kaskanta bai hana masa ƙofa zuwa ɗaukaka ba. Shi kuma wanda aka ɗaukaka ba a toshe masa ƙofa na dawowa ƙasƙanci ba. In ya kyautata yana nan, ya a zamo abin koyi ma. In kuma bai kyautata ba za a iya koma da shi ƙasan ƙasa. Saboda haka gida ɗaya ne. To a taƙaice wa ma Muhammadin illa ma ya sai kuma sai na biyu yake cewa ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum ko yawa. So a nan na biyu kenan, walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. To shi ma manzan Allah ne, wancan akwai Rasulullahi, wannan ma akwai Rasulullahi. Sai kuma yake cewa a nan kuma sai yake cewa wa amanu bima nuzila ala Muhammadin a wannan aya, duk da ba mu riga mun fassara ba ko, amma dai bagaran akan ayan sunan suran sunanta suratu Muhammadin yana ɗaya daga ciki. Wannan a mataki na uku kenan da aka kira, aka ambaci suna, dan ba za a ce kira ba, aka ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani. Kawai a matsayin haɗa magana ne, a jimla ne aka haɗa shi, ba a kira shi ba a kira ba. Yawa sai yake cewa bismillahir rahmanir rahim, allazina kafaru wasaddu an sabilillah, waɗanda suka zama kafirai suka toshe daga wasaddu, suka toshe an sabilillahi daga barin tafarkin Allah. Su bayan sun zama kafirai ba su yi zaman su ba, Zama wasu kafiri laifi ne, to amma da sauƙi idan da suka kafircen suka shagaltu da kafircinsu. Amma wasaddu an sabilillah, idan suka ga mutum ya fito gidan annabi, sai ina ka fito yanzu, kai ma kana zuwa wurin wannan abu? Eh, to kaga saddi yawa adda ne. Na biyu, ko sun ma yi yaƙi da kansu, sun yaƙi annabin, suka zare takobi, aka zo filin daga, ga annabin a gefe ɗaya, ga su a gefe ɗaya. To kaga shi ma sadd an sabilillahi. To kowanne daga ciki ma dai kawai in ba su yi ba, waɗanda suka yi suka kafirce kuma suka yi haka, to adalla a'maluhum, ga aikin su ya bata, ba su da komai ranar lahira, sun bata hanya, an yi gabas sun yi yamma, ko an yi yamma sun yi gabas. A rusa ayyuka da zumun rauna laha sawaban, ba za su ga sakamako a kanta ba fil akhirati, ranar lahira, li'anna shartu karɓi aikin mafqudun, an riga an rasa shi tun a farkon aikin. Me sharadin wanda ya zo da shi ba? Ai ga kare ta manzancin ne. Na ko ka yadda da abin da ya zo da shi, amma kuma sai baka yi aiki da shi ba, shi ma na daga cikin karyatawa. Ko da dai za a iya bincike a ce me yasa baka yin ba. To a cikin me yasa baka yin ba, akan samu wani ya tsira, wani kuma yana nan. Yawa. Wa aminu bima nuzila ala Muhammadin, suka yi imani da abin da aka saukar zuwa ga annabi Muhammadu, wa wala min rabbihim, alali gaskiya ne ga ubangijin, to kaffara anhum sayyi'atihim, a Ubangiji ya kankare munanan ayyukan su gare su, wa aslaha baluhum, ya gyara zukatansu. Yawa, ya gyara zukatansu. Li'anna inna Allah tabaraka wa ta'ala bara anna al-kuffara adalla a'malahum li'annahum lam yu'minu. Ya ba da labarin cewa wannan malam Shehu ne yake cewa, yawa, su waɗanda suka zama kafarai an batar da ayyukansu li'annahum lam yu'minu, saboda su imani ba. Wallazina amanu, waɗanda ko suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, wa aminu, suka yi imani da abin da aka saukar ala Muhammadin, zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kaffara anhum sayyi'atihim, Allah ya kankare ayyukansu ga wato munanan ayyukansu, wa aslaha baluhum, ya gyara zuciyarsu. Zalika, ne dalilin haka? Bi annal ladzina kafaru tabawul batila, saboda abin waɗanda suka zama kafirai sun bi barna. Amma wa annal ladzina amanu tabawul haqqa, sai dai waɗanda suka imani su kuma sun bi gaskiya ne daga ubangijinsu. Attabi'ul haqqa fa kaffara Allahu anhum sayyi'atihim, sai Allah ya kankare gaba ɗayan wato gare su sayyi'atihim, munanan ayyukansu. Ma'ana gafara lahum, yayi gafara gare su, wa adahumul janna, ya ba su aljanna. Wa annal ladina amanu tabawul haqqa min rabbihim, a su gane cewa na'am, min rabbihim, daga Ubangiji. Kazalika, haka ne Allah yake buga misali tsakanin kafirin da yayi kafirci ya toshe daga musulunci, da kuma muminin da yayi imani da Allah kuma yayi imani da abin da aka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za su zo daidai? Shine sai ka ce ba za su zo daidai ba. To haka Allah ya ce kazalika, haka ne ya zaribullahu linnasi amsalahum, haka Allah ke buga misali ga mutane. Yubayyinu ahwalahum, yana bayyana da halayensu. Fal kafiru, shi kafiri, ya habadu amaluhu, aikinsa yana rushewa. Wal mu'minu, a shi kuma mu'mini, yughfaru zalaluhu, ana gafarta tuba-tubansa, wato manya-manyan laifukansa. Fa idza laqitum alladhina kafaru.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما من بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها، ذلك ولو يشاء الله لانتصر منه ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. صدق الله العظيم.
Kai, mu bari ma kai sai an dawo. Eh, yana da yawa wannan. To annal ladina wa idza laqitumul ladina kafaru fa darbur riqab. Idan kuka haɗu da waɗanda suka zama kafirai, to fa darbur riqab, ku daki wuyansu, ku sare wuyansu. To yana nufin cewa kawai daga ka haɗu da kafiri? A'a, ana nufin cewa wannan a filin daga ne, haɗuwan na filin daga ne. Eh, fa darbur riqab, wato irin hikiman magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa safa, yanda larabcin Qur'ani yake ba haka Larabawa suke magana ba. Zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da sabbin kalmomi, ko kuma a'a, kalmomin suna nan amma yanda ake ɗora su, yanda ake haɗa su, shi sabon tsari ya zo da shi wa magana. Zai yi magana bai faɗi abun ba, amma kuma za a gane abin da yake nufi. Eh, idan kuka haɗu da waɗanda suka zama kafirai a filin daga ake nufi. To a sai ya ce fadar liqab, to babu wata sasantawa in dai an je filin daga. Fadar riqab, kawai a daki wuya. Hatta iza ashantumuhum, sai lokacin da kuka yi kace-kace da su, ma'ana kuka raurawa su. Eh, fashuddul wasaq, sai daga nan kuma sai ku ɗaure alƙawari. Na eh, fashuddul wasaq, sai a ɗaure alƙawari a ce to shikenan. A fa in ma mannan, in kun ga dama ku ce ku tafi abinku, dama muna son mu nuna muku Allah ya fi kowa ƙarfi ne, kuma tun da kun yadda kun gane yanzu, to shikenan, wanda ya ga dama ya zo ya musulunci, wanda ba zai bai to ba ruwan shi, musulunci ya wuce wulakanci. Shikenan. Badu bayan kun kama su kun raurawa su din, wai ma fida dan kuka ga dama kuma ku ce to kowa ya fanci kansa. Eh, kowa ya kawo 100,000 ya fanshi kansa. Ko kuma kamar yadda aka yi wa wasu, aka ce to wasu sun iya rubutu da karatu, sai aka ce to a ba su yara biyar biyar na musulmai su sa su zamo masu karatu da rubutu, in sun gama su tafiya su. Eh, shugaba ai wayayye ne sosai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, yawa. To ka gani ko shugaba bayan da za ka yi ka ritsa shi ya rasa mafita, ina rangwamen nan dai tana nan. Sallallahu alaihi wasallam. To mun gode. Hatta tada'ul al-harbu auzaraha, har zuwa lokacin da wato yaƙi za ta sauke kayanta. To lokacin da za a fasa, za a daina kenan. Eh, lokacin da za a daina yaƙi a wannan lokacin, har hatta tada'ul harbu auzaraha, har ita yaƙi ta sauke kayanta. To in aka ce yaƙi ta sauke kayanta, wa ya taɓa ganin yaƙi kuma ina kayan? Na dama na gaya muku da akwai auƙayo da suka nuna maka alamomi. To ko shi wannan ka baka ɗauka ƙofa ce, tunda kaga an ɓoye magana aka yi ta kaman ta karin magana, to a cikin ɓuyan akwai wata ɓuyan. Yawa, kowace magana a ce kowace aya a cikin Ƙur'ani in kai fassara ɗaya ana yin tambaya ta canza. Kuma ba za mutum ba zai taɓa yin fassara da babu tambaya a ciki ba. Babu ayan da za ka yi fassaranta da babu tambaya a ciki. Kuma in ka fassara na farko, kana fassarawa ana yin tambaya ta buɗe. Mun sha kawo misali ko mu ce ala gafata malam, wani ne ya kashe wani, sai ce ku kashe shi, sai aka ce da kuskure ne, sai ce ku ƙyale shi. Ka gane? Misali ko da kuskure ne? Yawwa, to ka gani zai ce a'a da kansa, kuma zai ce a'a, kuma ba wai ya karyata hukuncin da ya a farko ba ne.
Saboda haka mutane su gane hakika ba tana ƙaryata shari'a ba ne, ta tabbatar da ita. Amma kuma shari'a dole ta yarda akwai hakika idan ta kai inda ba za ta iya hukuntawa ba. Misali, kaman an ce umirna an na amala bin zawahir, an hore mu mu aiki da bayyane, wallahu mutawalla sara'ir, Allah ne aka bar masa ɓoye, ko ban gane ba? To in ka ga mutum na hukunta har ɓoye, to ya kenan? Yana daga cikin bayin Allah da suka zama cikakkun sifan Allah, da suka shige cikin Allah, suka samu yardan Allah, suka shige cikin bayin Allah. Misali kenan, ko ba ka ba? Mu kuma mun faɗa nan muka ce in mutum ya zama bawan Allah, to kar ka yi mamakin komai in yayi. Ayyukan Allah ma sai yayi. Abinda ba wanda ya kamata ya sani sai Allah, sai kaga ya sani. Idan kuma yanzu ka ce to ai dama shi ai bai gushe ba Allah ne, sai ka kuma an ce a'a, ina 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 ina, shari'a za ta ce ina. Matsalan
Afuwan Shehu. Kuma wutan ɗakin mu.